A wannan lokaci ne muka samu labarin cewa Ummi Rahab ta sai wata sabuwar waya wadda ita ce ƙarshe a iPhone. Bi ma'ana, Ummi Rahab ta sai iPhone 13. Wayar da kwanan nan aka yi launching ake rububin siyanta, da Ummi Rahab ta siya. To sai dai wani abu ɗaya da ya bamu mamaki. A sanin mu, duk wanda ya sai waya irin wannan mai mugun tsada ana masa congratulation. To amma kuma ita Ummi Rahab sai abin ya sha bamban. Wasu 'yan kaɗan ɗin mutane sun yi mata congratulation, irin su Saratu Gidado wadda aka fi sani da Daso. Wasu kuma sai suka dinga faɗan maganganu kamar haka. Wasu cewa suke, "Dai duniya ce, ai ga ta nan." Wani kuma cewa yayi, "Yarinya, ki dai ba a hankali, duk wanda zaki ga ya baki waya baki san menene manufarsa na baki waya ba." Wasu kuma mutane da yawa sun yi mata congratulation. Wasu kuma kamar irin su Jakadiya TV cewa suka yi, "Abin dariya, yaro ya tsinci haƙori." To abin da sai ya zama abin cece kuce. To shine abin ya ɗaure mana kai, muke so mu yi tambaya ga 'yan wannan tasha. Wai a ganin ku me yasa ake yi wa Ummi ɗin duk wannan? Ba a taya ta munna. Kaɗan ne suke taya ta munna. Abin da ta yi wa Adam A. Zango ne? Ko kuma a'a, baƙin jini yanzu ta yi? Jama'a, ku ga yadda ta wallafa sabuwar wayar tata. Bi ma'ana, lokacin da take nuna ta sai sabuwar waya.
Imana.
Alhamdulillah, my iPhone 13 Pro Max. Eh.
Congrats. Hey, congratulations.
Thank you so much. Wow. 13 Pro Max.
Hey, hey, hey.
Alhamdulillah, namu dai ya zo. Namu ya zo.
Congratulations.
Namu ya zo.
Congratulations.